Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Maganin ƙyasbi ko pimples. Idan kina fama da ƙyasbi ko pimples a fuskarki, to ki samu habbatus sauda mai laushi, ki kwaɓa ta da ruwan kaltufa tare da zuba ruwan kal a ciki, sai ki jujjuya. Sannan ki samu yanki mai taushi kina dangwala kina shafawa a fuskarki. Za ki rinƙa yi sau ɗaya a kowace rana. To insha Allahu za ki ga yadda fuskarki za ta yi haske da kyau. Kasala da raunin jiki. Wacce take fama da yawan kasala ko raunin jiki, wato ta ji jikinta kamar an yi mata duka babu ƙwari. To idan ta tashi da safe, tun kafin ta ci wani abu, sai ta samu ruwan albasa rabin kofi, ruwan tumatir rabin kofi, sai ki haɗe su waje ɗaya ki juya su, sannan sai ki zuba gishiri ɗan kaɗan a ciki, sai ki rinƙa sha ko da yaushe. Hasken fata. Domin fatarki ta yi haske da kyau, to sai ki yi ƙoƙarin haɗa wannan sirrin kamar haka. Da farko za ki samu ɓawon lemon zaƙi, sai ki shanya shi ya bushe. Idan ya bushe, to sai ki niƙa shi ko ki daka shi ya yi luƙui, laushi kenan. To sai ki samu madarar shanu, sai ki kwaɓa shi, sannan sai ki shafa shi a kullum da safe da yamma. Sai ki wanke da ruwan ɗumi. To wannan haɗin zai sa fatarki ta yi kyau da haske. Allah ya sa a dace, amin.